Kaza kaza kaza, wane ne wai dabbobi ma suna zuwa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya kalma ba zan iya faɗa ba. Eh, ɗaya kalma ba zan iya faɗa, masu social media duk sun ji abin da aka faɗa. Eh, Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan. Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan. Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan daga rayuwa. Dan albarkar annabinka. Dan an cutar da mu wallahi. Wallahi ko mai unguwa ko aka cibanta da mugun abu, billahi lazi an cuce ka. Mai unguwa ko aka ce kaza kaza ne, wallahi an cuce yan unguwar. Bare a cuci babanka, bare a cuci mahaifinka wanda ya fi mahaifinka annabi Muhammad. Allah ya isa, Allah ya isa da wanda ya goyi baya, da wanda ya faɗa, da wanda ya taimaka, da wanda ya ji daɗi da wani faɗa da aka yi. Allah ya isa mu, Allah ya isa mutanen Kano, Allah ya isa mutanen Kano, Allah ya isa mutanen Kano. Allah ka gutsire jijiyoyin waɗannan masu mugayen maganganun ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tumɓuke jijiyoyinsu, ko suna raye ya zama ba su da haraka, ba su da motsi, saboda sun raina annabin ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kacce ne dan tsarkaka, jikan tsarkaka, tattaba kunnen tsarkaka, mijin tsarkaka, baban tsarkaka, kakan tsarkaka, annabi Muhammad nawa. Ta magana ne a cikin wani littafi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka yi wa addinin musulunci hidima, wanda suka san qala Allah, suka san qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka san maganganun malamai, suka yi bincike a tarihin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka rubuta saboda yan baya. Eh, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani babban malami ne a Sheikh Salihi Ashami, yayi wani littafi gundume ne, gundume ne, ya kusa shafi 500, duk tarihin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam a ciki, gaba gaba, sala sala, lungu lungu, sako sako, tun kafin a haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka zuwa haihuwarsa, har an haife shi da renansa da komai da komai nasa, iya karfinsa, ya yi dogon bincike ya rubuta. To a ciki na ciro wata nukuda. Malamin suna littafin Subulul Huda, Subulul Huda, hanyoyi na shari'a, war rashad, da ainihin shari'a dai, fi sirati khairul ibad, a cikin sira, a cikin tarihin rayuwar mafificin bayin Allah gaba ɗaya, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas ya kawo hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ni ne na ji iji Anas, ni ne na ji iji Anas. Anas khadimin annabi ne, shekara 10 yayi yana yin manzon Allah hidima a gidansa ba dare ba rana. Yace ni na ji manzon Allah ya ce, min karamati ala rabbi, min karamati ala rabbi, yana daga girma da Allah ya bani, Ubangiji na ya ban wani irin girma, idan annabi Muhammad, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya furci da son zuciya, in huwa illa wahyun yuha, da abin da kaji ya faɗa ce masa aka faɗi, kuma zai faɗa ko wani ya yadda ko kar ya yadda, ko ya gane ko kar ya gane, ko ya gamsu ko kar ya gamsu, an gano maka mu ko mun gamsu, wallahi mu mun yadda. Annabi ya ce yana daga girmamawa da Allah ya mun, anni wulidtu makhtunan, anni wulidtu makhtunan, ni an haife ni tare da shayina. Shine lafazi da aka fi koya mana mu a ladabin harshe na iyayenmu maza da iyayenmu mata da malamanmu. Shayi, shayi. Eh, akwai ɗaya kalmar fassarar ni ba ma na son na faɗe ta, amma kowa ya gane abin da ake nufi. Annabi ya ce ni an haife ni maktunan, wanda aka yi wa shayi, haka na zo, walam yara ahadun sau'ati, masu karɓar haihuwa ta ma ba su ga tsiraici na ba, idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka na zo a kare a rufe. Wannan hadisi Tabarani ya rawaito shi, Abu Nu'aym ya rawaito shi. Tabarani yana da tafai guda uku. Akwai Mujamul Kabir, mujalladi wajen 24 ne. Akwai Mu'jamul Awsat, bai kai haka ba. Akwai Mu'jamul Sagir, bai kai haka ba. To a ɗaya daga cikin su malamin bai faɗi a ina aka ciro ɗaya daga cikin wannan ba. Abu Nu'aym ya rawaito wannan hadisi a littafinsa Hilyatul Awliya, mujalladi 11 ne, yana na a ɗakina, yana na a ɗakina yanzu, Hilyatul Awliya. Ibn Asakir ya ruwaiti wannan magana min ɗuruƙin, ta hanyoyi daban-daban daban-daban, ko da an samu wata da rauni, wata ma da rauni, wata ma da rauni, to ana haɗa hadisi mai rauni da hadisin da aka samu shi ta wata hanya mai rauni, ko hanya biyu ce, to ana haɗawa sai wannan hadisin ya tashi daga mai rauni sai ya zama hadisin hasanul ligairihi a ilimin mu na hadisi. Na faɗa haka ne ba dan nuna isa ba. Na yi wajen shekara 25 ina koyar da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi a makarantu. In kuma aka ɗauko tun daga islamiyya, yau shekara ta 40 da wajen tara ina koyar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na koyar da mustalahul hadis. Akwai ɗalibai na a kulliya yanzu da yawan su doktoci ne a jami'a, akwai waɗanda ma sun zama professoci a jami'a, na koya musu.
Kuma sun yadda cewa an koya musu, sun iya. A jami'o'in Najeriya yanzu ina da doctor da professors, ɗalibai na ne, billahi lazi na koya musu karatu, kuma dole sun yadda na koya musu amanar ilimi, na koya tarihi, na koya tauhidi, na koya ainihin wato hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, na koyar da ilimin hadisi, na koyar da ulumul Qur'an, na koyar da tafsiri, na koyar da fiqh, na koyar da usulul fiqh. Saboda haka ainihin da ilimi muke faɗar magana, ba kurin jaka ba, ba magana dari na gano ba, ba dare 1000 na gano ba, ba ruwan bagaja na gano ba. Oh, magana ce malamai suka rubuta shekaru ɗaruruwa littafai muke faɗa. Ibn Asakir ya ce ta hanyoyi daban-daban ya rawaito na hadisi. Ya faɗa fi zahar, ya ce sanaduhu jayyidun, a wajen sa iya bincike da wannan hadisin danganansa kyakkyawa ne. Malam Hafizu Ziyauddin Al-Maqdisi ya ce hadisi ne ingantacce. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalib. Ibn Sa'd ya rawaito, ya ce malam Maglabaya ya ce hadisin sanaduhu hasanun, mai kyau ne. Ka duba littafin sa Dalailun Nubuwa. Ibnu Abdullah shi ma ya rawaito, ya ce Ibnu Adi ya fitar, Ibnu Asakir ya fitar daga Abi Huraira, daga Ibnu Asakir har ila yau. Anas ya rawaito, an karbo daga Anas a wata hanya. Abu Nu'aym ya fitar. Maglabaya ya faɗa fi dalailihi a cikin littafinsa Dalailun Nubuwa, ya ce bi sanadin jayyidin, da dangane mai kyau. Ibnu Umar ya rawaito, ya ce Ibnu Asakir ya fitar. Da yawa daga malamai, malamai, malamai ababan kallo a addinin musulunci gaba ɗaya, da yawa da yawa da yawansu, in ba ‘yan kaɗan irin waɗanda suka samu tasiri da Ibn Taymiyya ba, amma mafi yawan malamai suka ce wannan magana ce haka take, an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maktunan, abin yi wa shayi. Ibn Hisham ya faɗa, Duraid ya faɗa a cikin littafinsa Al-Wisha, Ibn al-Jawzi ya faɗa a littafinsa Al-Ilal, ya faɗa a littafinsa At-Talqih, Hakim ya faɗa a Mustadrak nasa. Ya ce da yawa malamai sun rawaito wannan magana cewa an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shayi, an haife shi da kwalli, an haife shi da kwalli sallallahu alaihi wasallam, an haife shi babu kazanta, an haife shi babu kazanta, an haife shi babu kazanta, tsarkakakke ne, dan tsarkaka, jikan tsarkaka, tattaɓa kunnen tsarkaka, mijin tsarkaka, baban tsarkaka, kakan tsarkaka, Annabi Muhammad nawa ko namu. Idan wani ya ɗauki wata magana wannan ɗin nan da muka faɗa ya danganta ta da wani zance na banza, to da yadda aka yi ya ɗauko magana daga inda na faɗa, ya ɗauko magana daga inda na faɗa, ya koyo ya faɗi irin wannan muguwar maganar daga inda na faɗa. Ai an gane karatun nawa. Yawwa. To da sauran maganganu ga sunan, ga sunan da yawa da lokaci yayi, wanda ya ji da larabci ya ji duk abin da na faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an haife shi tsarkakakke. A ƙarshe malam Haidari ya ce ko an karɓo wasu maganganu a wajen wasu malamai cewa hadisin kaza kaza kaza, to dai duk inda aka je aka zo hadisin ba maudu'i ba ne, ba maudu'i ba ne. Ma'anar maudu'i hadisin ƙarya shine maudu'i. Yace to duk inda aka je aka zo ba maudu'i ba ne, hadisi ne in ma mai rauni ne, an rawaito ta wajen mai rauni, an rawaito ta wajen mai rauni, to tattara su ake yi sai ya zama hadisin hasanul li ghairihi, hadisi ne mai kyau da taimakon waninsa. Yace to wannan sirrin cewa an haifi Annabi Muhammad sallallahu da shayi, an san wannan lobar ta jikin ainihin wato mazakutan mutum, wato wannan lobar duk inda kake kai da karkaɗe fitsari in kayi, duk inda aka kai da karkaɗe wani abu da ya fito daga nan, to baya karkaduwa, dole sai wani abu ya saura. Saboda haka mutum zai zauna da kazanta kenan. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi ga barin zama da kazanta a kowane ɓangare na jikinsa. Shi yasa ya zo duniya da shayi. Eh, haka malaman suka faɗa. Eh, saboda ya ce to wannan mu shi yasa muka fi ɗaukan wannan magana. Allah ya halicci annabinsa, bawansa, manzansa, maktunan, abin yi wa shayi, masruran, an yana zuwa duniya kurin fitowarsa cibiyarsa ta rabu da mahaifiyarsa, ba a yi masa, ba a zo irin a nemo yankewa ɗin nan ba. Yawwa, mukammalan, ya zo abin cikawa ta kowane ɓangare, saliman sumul lumui. Annabi Muhammad ya zo duniya min sa'irin naqaisi, daga sauran dukkan tawaye-tawaye, wal ma'ayib, da duk wasu aibance aibance da za a iya danganta wani jinjiri, to Annabi Muhammad tsarkakakke ne ga barin wannan abun. In ka ji wani yana danganta rashin tsarki tare da shi, ko ya ce ainihin wannan abun da aka yi kaza kaza kaza, wane ne, wai dabbobi ma suna zuwa haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya kalma ba zan iya faɗa ba. Eh, ɗaya kalma ba zan iya faɗa, masu social media duk sun ji abin da aka faɗa. Eh, Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan.
Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan. Allah ka gutsire jijiyar mai faɗan maganar nan daga rayuwa. Dan albarkar annabinka. Dan an cutar da mu wallahi. Wallahi ko mai unguwa ko aka ci manta da mugun abu, billahi lazi an cuce ka. Mai unguwa ko aka ce kaza kaza ne, wallahi an cuce yan unguwar. Bare a cuci babanka, bare a cuci mahaifinka wanda ya fi mahaifinka annabi Muhammad. Allah ya isa, Allah ya isa da wanda ya goyi baya, da wanda ya faɗa, da wanda ya taimaka, da wanda ya ji daɗi da wani faɗa da aka yi. Allah ya isa mu, Allah ya isa mutanen Kano, Allah ya isa mutanen Kano, Allah ya isa mutanen Kano. Allah ka gutsire jijiyoyin waɗannan masu mugayen maganganun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tumbake jijiyoyinsu, ko suna raye ya zama ba su da haraka, ba su da motsi, saboda sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun raina annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya tsare imaninmu, Allah ya tsare imaninmu, Allah ya tsare imaninmu. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.